Ba labaran za ji cewar ɗaya daga cikin motoci da ke ɗauke da 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan ta kama da wuta. Rundunar 'yan sanda ta gayyaci dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya bayyana cewar ba lallai ba ne gwamnatin tarayya ta iya biyan albashin ma'aikata daga bayan watan Yunin bana. Da ƙetare, sakataren Baitul Malin Amurka ta yi gargaɗin cewa kuɗin kashewa za su iya ƙarewa gwamnatin ƙasar nan da bayan 1 ga watan Yunin bana. Sauraro, assalamu alaikum, gari ya waye da fatan an waye garin cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata, 2 ga watan 5 shekara 2023 miladiya. Kanin labara aka saurara, yanzu kuma cikakkun su bi da bi tare da ni Abdulmumin Abakar Tsanya da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ɗaya daga cikin motocin safar da ke ɗauke da 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan, wadda take kan hanyar zuwa birnin Port Sudan da ke bakin gabar tekun ƙasar domin tsallakar da su zuwa ƙasar Saudiya, a jiya ta kama da wuta. Sama da 'yan Najeriya 1000 ne aka kwashe ta hanyar amfani da birnin na Port Sudan, biyo bayan tsauraran sharuɗin da kuma rukunin farko na 'yan Najeriya da aka kwashe ke fuskanta akan iyakokin ƙasar Masar. Rahotanni sun bayyana cewar motocin safa guda 26 ne suka sauƙi 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar daga Alrazi da ƙarfe 12 na daren jiya zuwa gabar tekun ƙasar. To sai dai ɗaya daga cikin motocin ɗauke da mutane 50 ta lalace sakamakon tsananin zafi da yi wa ɗaya daga cikin tayoyin motar yawa. Daga cikin mutanen da ke cikin motar mai suna Sani Ali ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce a rarraba mutane 40 daga cikin 50 da ke cikin motar zuwa cikin sauran motocin safar, a yayin da raguwar goman kuma suka shafe daren jiya a wajen da abin da ya faru. Rahotanni sun bayyana cewar daga bisani 'yan Najeriya sun ci gaba da bulaguro zuwa gabar birnin. A yanzu haka dai akwai 'yan Najeriya masu yawan gaske da suka shafe kimanin kwanaki 5 akan iyakokin ƙasar Masar, a yayin da jami'an ƙasar suka hana su shiga cikin ƙasar ta Masar, wanda ta nan ne jirage za su ɗauko su zuwa gida Najeriya.
Ta wani ɓangaren kuma, hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ta bayyana cewar jirgin da sojan sama ta ƙasa ya shirya tsaf domin ɗauko 'yan Najeriya da suka makale zuwa gida Najeriya. To sai dai har zuwa wannan lokaci iyakokin ƙasar Masar sun kasance a rufe kafin daga bisani a buɗe su. Hukumar ta bayyana cewar hukumomin ƙasar sun tilasta cewar ba dole ba ne, sun tilasta cewar dole ne sai an yi amfani da biza kafin tsallakar da mutanen da suka makale a ƙasar ta, yayin da ofishin jakadancin ƙasar da ke Masar ke bakin ƙoƙarinsa domin shawo kan lamarin. Bugu da ƙari, ta bayyana cewar tawagar jami'an don sojan sama ta ƙasa sun tashi zuwa filin jirgin saman Aswan ta ranar Asabar ɗin da ta gabata domin kwaso mutanen tare da fatan za a samu matsaya. To sai dai kuma daga bisani shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, uwar gida Abike Dabiri Erewa, ya tabbatar da cewar hukumomin ƙasar sun buɗe kan iyakokin nasu domin baiwa 'yan Najeriya damar shiga ƙasar ta Masar, bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsoma bakinsa cikin takaddamar.
Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya bayyana cewar ba lallai ba ne gwamnatin tarayya ta iya biyan albashin ma'aikata daga bayan watan Yunin 2023 ba tare da buga sabbin kuɗi ko kuma cire tallafin mai ba. Obaseki ya bayyana hakan ne a yayin bikin ranar ma'aikata ta bana wadda aka gudanar a birnin Benin. Idan ba a manta ba, ko da shekarar ta gabata gwamnan ya yi irin wannan korafi, inda ya bayyana cewar babban bankin ƙasa ya buga ma gwamnatin tarayya kuɗi wadda aka yi amfani da su wajen rabawa tsakanin matakan gwamnati uku da ake da su a ƙasar nan. To sai dai gwamnan ya tabbatarwa ma'aikata cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yin gyare-gyare domin inganta jin daɗin ma'aikata da kuma samar da ingantacciyar rayuwa ga al'ummar jihar Edo. Kazalika ya buƙaci ma'aikata a ƙasar nan da su ƙauracewa halayyar nan ta mayar da martani kan wasu manufofi da ake aiwatarwa waɗanda suka shafe su kai tsaye, inda ya ce kamata ya yi kai tsaye su ɗora wa gwamnati alhakin abin da ya faru da su.
To shi kuwa nasa ɓangaren, gwamnan Samuke na jihar Rivers ya umarci hukumar ɗa'ar ma'aikata ta jihar da ta gaggauta ba takardar ƙarin girma ga ma'aikatan gwamnati har guda 4,000 da suka cancanta da aka ƙara masu girma a jihar. Wike ya ba da umarnin ne lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen bikin ranar ma'aikata ta bana da aka yi a birnin Fatakwal, inda ya ba da tabbacin cewa za a kammala dukkanin wasu ayyuka da suka shafi samar da ci gaba ga ma'aikata. Gwamna Wike, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Tami Dan Agogo, ya yaba wa ma'aikata kan ƙoƙarin da suke na ganin jihar ta samu ci gaba ta kowane ɓangare.
Gwamna Wike ya buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da su haɗa kai wuri guda domin samun ci gaban da ake buƙata.
A dai cikin labarin, gwamna Okezie Ikpeazu na jihar Abia ya sanar da ƙarin shekara 5 a matsayin tsawaita shekarun ritayar malamai a jihar. Ya bayyana hakan ne a yayin bikin ranar ma'aikata ta shekarar 2023 da aka yi a ranar Litinin a birnin Umuahia. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na jihar Onyiwama, ya ce an ƙara shekarun yin ritayar daga shekara 60 zuwa shekara 65, sannan kuma an tsawaita shekarun yin ritayar daga shekaru 35 zuwa 40. Ya ce aiwatar da sabon tsarin zai fara aiki ne daga mako mai zuwa.
To shi kuwa ministan ƙwadago na nagartar aiki Chris Ngige ya ce albashinsa na wata yana kamawa naira 942 bayan cire haraji. Ya ce da albashin yake amfani wajen biyan bukatunsa kan ɓangaren samar da abinci da harkokin sufuri, sai ko biyan albashin wani mai dafa masa abinci guda ɗaya, sai mai taimaka masa na musamman shi ma ɗaya, da kuma wani mai kula da lambunsa. Da yake magana kan bikin ranar ma'aikata ta bana yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya, Chris Ngige ya ce ba shi da wani alawus a matsayinsa na minista sai lokacin da ya wata tafiya a hukumance. Ngige ya bayyana cewa a kwanakin baya ne gwamnatin tarayya ta sake duba alawus ɗin balaguran da ministoci ke zuwa naira 100,000, yayin da ƙananan ministoci ke karɓa alawus ɗin naira 75,000, sai ko manyan sakatarori da ke samun naira 70,000. Da yake magana kan batun ƙarancin albashi, ministan ƙwadago ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado ba za ta ƙara albashin ma'aikata ba kafin ya sauka daga kan mulki, inda ya ƙara da cewa gwamnati mai zuwa ce za ta magance matsalar albashin ma'aikata idan ta karɓi rantsuwa.
Kwamitin bincike da babban sifetin 'yan sanda Usman Baba ya kafa ya gayyaci dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Hudu Yunusa Ari. Kwamitin ya gayyaci Yunusa Ari kan yadda ya gudanar da zaɓen gwamna a jihar a ranar 15 ga watan Afrilu, bayan da ya arzababin bayyana Aisha Binani Dahiru ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen ba tare da kammala tattara sakamakon zaɓe ba. Kwamitin binciken ya gayyace shi da ya tabbatar da hallara a shadkwatar rundunar da ke Abuja. Da yake tabbatar da gayyatar da aka yi wa dakataccen kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa, mai magana da yawun sashen binciken manyan laifuka na rundunar Fumi Igwajo ta ce dakataccen kwamishinan zaɓen zai bayyana gaban jami'an hukumar zaɓe da na hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kuma jami'an 'yan sanda.
To shi kuwa kwamitin karta kwanakan aikin tsaftar muhalli na gwamnatin jihar Kano ya rufe wani gidan bulo mai suna Busy Blocks da kuma cin tarar gidan mai na Azman naira 100,000 saboda saba dokar tsaftar muhalli ta wata-wata. Kotun tafi da gidanka da ke da alaka da kwamitin ta kuma ci tarar wasu mutane 79 taron naira 211,800 saboda kai dokar tsaftar muhallin da ake a cikin sa'o'i 3. Da yake tsokaci game da hukuncin, kwamishinan muhalli na jihar Kano Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya ce ma'aikatarsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta samar da tsaftaccen muhalli domin samun ingantaccen rayuwa. Ya ko bayyana shirin fara aikin yashe ƙanana da manyan magudanar ruwa a bana a ƙoƙarin da ake na daƙile fuskantar ambaliyar ruwa.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji har ma da kallon kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na damar zai ta shafa mana intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Sakatariyar Baitul Malin Amurka Janet Yellen ta yi gargaɗin cewa Amurka na iya ƙurewa kuɗaɗen da take kashewa nan da ranar 1 ga watan Yuni idan majalisar ta ƙasa ta kasa ƙara wa gwamnatin ƙasar kuɗi. Ƙin amincewar majalisar hakan yana nufin cewa gwamnati ba za ta iya cin wani bashi ba. A ranar Litinin uwar gida Yellen ta buƙaci majalisa da ta ɗauki matakin da ya dace domin magance matsalar da gaggawa. Shugaban ƙasar Joe Biden ya kira taron shugabannin majalisa kan batun wanda za a yi ranar 9 ga watan Mayun da muke ciki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tuzoran majalisar wakilai ya gayyaci masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkokin sadarwa a Najeriya domin jin ba'asinsu kan abubuwan da yake sawa ana samun rashin kyawun hanyoyin sadarwa a ƙasar nan. Daga cikin ma'aikatan da aka gayyata sun hada da ma'aikatar sadarwa, tattalin arziki ta zamani, sai kuma kamfanin MTN da kamfanin Airtel da kamfanin Globacom da kuma Nine Mobile, waɗanda dukkaninsu za su bayyana gaban zauren majalisar a ranar 8 zuwa 10 ga watan da muke ciki. Gayyatar Ta biyo bayan ƙoƙarin da majalisar ke na ganin cewar an inganta harkokin sadarwa a Najeriya, sakamakon yawan koke-koken da mutane ke na rashin samun hanyoyin sadarwa a ƙasar nan waɗanda suka dace.
A wani labarin kuwa, a rana irin ta yau
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A irin wannan rana, 2 ga watan Mayun shekarar 1994, Nelson Mandela ya ikirarin samun nasara a sakamakon zaɓe na tsarin demokuraɗiyya na farko da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu, kuma shugaba FW de Klerk ya amince da shan kayi. Haka kuma a rana irin ta yau, 2 ga watan Mayun 2011 ne wani kwamandan Amurka ya kashe Osama bin Laden. Bin Laden dai shine ya kafa ƙungiyar Alƙa'ida, ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai wasu hare-hare ta'addanci da aka kai wa Amurka a ranar 11 ga watan Satumba na shekarar 2001.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, dan wasa Alex Iwobi ya fuskanci matsin lamba a wasan da suka fafata, inda Everton ta tashi tsakaninta da Leicester 2-2 a karawar da suka gasar cin kofin Premier kenan ta ƙasar Ingila a filin wasa na King Power. Shi ma dan wasa Wilfred Ndidi ya taka rawar gani a wasan da suka taka, yayin da Patson Daka shi ma ya shiga filin wasan kenan a minti na 61, wanda hakan yasa suka samu nasarar zura kwallaye, inda aka tashi wasa 2-2.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana ne ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 40, yayin da Bauchi da kuma Gombe za su kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 37. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Enugu za su kasance cikin cira akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da kuma Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka tsallaka ƙasashe na ƙetare, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin zafi akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 29.
Ka takab abin da ya samu kenan cikin labaran Barka da Asuba, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ɗaya daga cikin motocin da ke ɗauke da 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan ta kama da wuta. Rundunar 'yan sanda ta gayyaci dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya bayyana cewar ba lallai ba ne gwamnatin tarayya ta iya biyan albashin ma'aikata daga bayan watan Yunin 2023 ba tare da buga sabon kuɗi ko kuma cire tallafin man fetur ba. Daga ƙetare kuwa, sakatariyar Baitul Malin Amurka ta yi gargaɗin cewa kuɗin kashewa za su iya ƙarewa gwamnatin ƙasar nan da bayan ranar 1 ga watan Yunin bana.
Da sannu ruwa zai koma cikin kwari. Da sannu ruwa zai koma cikin kwari, karin maganar ke na wannan rana Talata daga ita sai Laraba. Ko Lawale Omoni ne ta ce labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.